Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha NB. Waige-waige Amra ta fara yi tare da miƙewa tsaye, sannan ta kai hannunta kan gurin da ta ji ciwo, nan ta ga gurin ya ɓace ɓat. Mamaki ne ya kama ta. Kawar da kanta ta yi tare da basar da kanta, sannan ta ci gaba da tafiya. Tafiya ta yi mai nisan gaske, ta samu guri ta zauna. Waige-waige ta so mai, amma bata ga komai ba. Can ta hangi wani dutse mai siffar mutum tare da ido yana zub da hawaye. Miƙewa tsaye ta yi, mamaki ɗauke a kan fuskarta, sannan ta nufi inda wannan dutsen yake. Da mamaki take bin dutsen da kallo, sannan ta ce wa dutsen, "Me yasa kake yin kuka? Dama dutse yana motsi ne?" Da mamaki kuwa ta ga dutsen ya fara magana kamar haka. "Eh, ina motsi, ni ɗin na kasance aljanin ruwa ne, shine na aikata laifi aka maida ni dutse. Idan da a ce zaki iya taimako na ki tura ni zuwa cikin ruwa, da na yi farin ciki sosai, kuma ke ma zan taimaka miki wajen neman abin da kika zo nema." Girgiza kai Amra ta ce, "To zan taimaka maka, amma ta yaya ni zan iya ɗaukar ka bayan kai babba ne? Kuma a wanne ruwa ne zan saka ka? Na kasa ganewa." Amsa dutsen ya bata da cewar, "Ba ɗauka na zaki yi ba, tura ni zaki yi, sannan sai mu nufi hanyar take kallon dama, ki ci gaba da tura ni. Idan muka zo wajen, ke da kanki zaki gani." Girgiza kai Amra ta yi, kamar yadda ya buƙata haka ta shiga tura wannan dutse da iya ƙarfinta, yayin da ta bi hanyar dama kamar yadda dutsen ya ce. Haka ta ci gaba da tura dutsen ba tare ta gaji ba. Can daga nesa ta hango ruwa masu kala uku, fari, baƙi da kuma ja, wanda suka zagaye gurin suka ba da cycle, yayin da tsakiyarsu kuma ya kasance rami ne mai zurfin gaske. Karasawa wajen ta yi da dutsen, kana daga bisani ta dakata. Kallon dutsen ta yi ta ce, "Gashi nan dai na isa wajen, amma ban san a wane ruwan zan jefa ka ba." Dariya dutsen ya kwashe da shi, nan take ya rikida zuwa tsohon mutum. A razani Amra ta ja da baya. Girgiza kai tsohon yayi ya ce, "Kada ki tsorata, tabbas na yaba da irin jajircewa da kuma baiwar da Allah ya yi miki. Tabbas ni ɗan aljani ne, amma ba aljanin ruwa ba. Na kawo ki nan ne domin na nuna miki wannan ruwan." Kallonsa Amra ta yi ta ce, "To menene alaƙa ta da wannan ruwan?" Tsohon ya ce mata, "Tabbas kina da alaƙa, ba ke kaɗai ba, har da sauran 'yan uwanki. Kowace a cikin ku za ta shiga ɗaya daga cikin waɗannan, kuma duk wanda kowannen ku ya shiga zai samu abin da yake so. Sai dai ɗaya daga cikin wannan ruwan idan aka shiga ba a dawowa. Don haka yanzu zaɓi ya rage naki. A cikin kuku ukun, ke ce za ki fara zaɓar wanda za ki shiga." Sauki ajiyar zuciya Amra ta yi, cikin rashin tsoro ta ce, "Na zaɓi farin, zan shiga." Tana gama faɗin haka ta faɗa cikin ruwan nan, ta tarar da ƙaton ƙarfe mai kama da takobi tare da makulli mai sheƙi a kansa. Farin ciki ne ya kama ta ganin cewa ta samu wannan makullin. Nan take jiri ya ɗebe ta ta suma. A can asibitin da Miss Laila take kuwa, ɗaya daga cikin 'yan sandan ne yake faɗa wa likitan, "Muna da buƙatar ka yarda mu tafi da Miss Laila zuwa garin Jigawa domin haɗuwa da ahalinta." Girgiza kai Suraj ya ce, "Me zai hana? In dai ta amince, ai bani da matsala da hakan. Ni ma very soon zan yi joining ɗinku. Yanzu ana shirye-shiryen aure na ne, shi yasa ba zan samu damar bin ku ba, amma zan zo daga baya." Godiya sosai jami'an suka yi masa, daga bisani suka tafi. Nan suka koma asibiti yayin da suka ba wa likitoci evidence, daga bisani suka ɗauki Miss Laila suka nufi hanyar Jigawa da ita. A ɓangaren Zara kuwa, dattijuwar nan faɗi take, "Tunda har kin san ‘yar uwata, to tabbas zan taimaka miki a wannan tafiyar taki. Maza maza ki ci gaba da tafiya, a gaba za ki haɗu da wani dutse mai kuka, zai ce ki taimaka masa, kada ki kuskura ki ƙi taimakonsa, domin shi ne wanda zai kai ki inda kike da buƙatar zuwa." Godiya sosai Zara ta yi mata kafin daga bisani ta soma tafiya. Sai ta shafe awanni 10 Zara na tafiya, yayin da tana tafi tana waƙe-waƙenta. Ji ta yi gaba ɗaya gabanta na faɗuwa, tamkar wani abu na shirin faruwa da ita. Da mamakinta kuwa ta hango dutse mai kuka kamar dai yadda wannan dattijuwar aljanar ta faɗa mata. Ƙarasawa ta yi inda dutsen yake ta ce, "To tabbas babu sarki sai Allah, kai kuma menene ya saka ka kuka haka, kuma dama dutse na motsi ne?" "Eh, ina motsi, ni ɗin na kasance aljanar ruwa ne, shine na aikata laifi aka maida ni dutse. Idan da a ce zaki iya taimako na ki tura ni zuwa cikin ruwa, da na yi farin ciki sosai, kuma ke ma zan taimaka miki wajen neman abin da kika zo nema." Dutsen ya faɗa kamar yadda ya furta wa Amra a farko. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ta yaya ni kuma zan iya tura ka, ni da ba Iliya ɗan mai ƙarfi ba?" Dutsen ya ce mata, "Idan har kika sa yaƙini a zuciyarki, ai zaki iya." "To ta yaya zan san inda ruwan yake?" Dutsen ya ce, "Hannun dama zaki bi da ni, ni kuma zan faɗa miki." Nan Zara ta rintse idanuwanta yayin da ta ci gaba da jin zuciyarta na faɗuwa. Cikin dakewa ta fara tura dutsen tare da yin hanyar dama kamar yadda ya buƙata. Can ta hangi ruwa guda uku zagaye masu launuka daban-daban. Ƙarasawa ta yi wajen, sannan ta ce, "To wannan ruwan zan saka?"
Ka a ciki. Nan dutsen ya kwashe da dariya tare da rikida zuwa tsoho. Zaro idanuwa waje Zara ta yi tare da fasa ihu. Da sauri tsohon ya dakatar da ita da faɗin, "Ki yi haƙuri kin ji, ni ɗin ba aljanar ruwa ba ne. Ɗaya daga cikin ruwan nan zaki zaɓa ki shiga domin nemo abin da kike buƙata game da mahaifiyarku. Amma ɗaya daga cikin ruwan nan idan an shiga ba a dawowa sai dai ikon Allah." Nan Zara ta shiga tunani. Cikin kasala da faɗuwar gaba ta rintse idanuwanta. Ba tare da jinkiri ba ta fada cikin ɗaya daga cikin ruwan. Bangaren Safira ma the same thing abin da ya faru da su Zara, ita ma ta haɗu da wannan dutsen mai kuka, inda ta shiga ruwa mai launin ja. Sai da kowaccensu ta shafe kwanaki 4 a cikin wannan ruwan, inda Amra ta tsinci kanta a cikin kogo, ita kuma Safira ta tsinci kanta a daji mai cike da gold da abubuwa. Ita kuwa Zara tsintar kanta ta yi a cikin wani guri mai matuƙar duhun gaske. Bangaren Suraj kuwa biki ake na bugawa a jarida, yayin da fadar sarki ta cika da mutane, gwamnoni da 'yan majalisa tare da masu kuɗi, motoci kawai kake gani tare da 'yan sanda da kuma sojoji. Ko ina ya cika da masu girke-girken abinci, duk inda ka gifta sai ka ji ƙamshi na tashi. Anti Zubaida an sha lalle da kitson attachment. Bangaren Miss Laila kuwa, a lokacin da jami'an suka tafi da ita, ta buƙaci kada su kai ta gidansu, kawai su nufi gidanta da ita. Kamar yadda ta buƙata kuwa haka suka kai ta, ta zauna a can ba tare da su DPO sun sani ba. Bangaren su Alhaji Abdullahi kuwa masaukin baƙi Grandpa ya kai su, suka zauna a can tun tsawon waɗannan kwanakin ban san da cewar Miss Laila tana garin Jigawa ba. Bayan kwanaki 2, yau ne ranar da za a ɗaura auren Suraj da Zubaida, yayin da kowa ya zo masallacin masarauta domin shaida hakan. Bangaren Suraj kuwa shaddar da Zara ta zaɓar masa maimakon gizna, wato ishirin kamaraya a kwanakin baya ya saka, yayin da su Umar suka ci shadda sun yi kyau abinsu. Kallo ɗaya za ka yi wa Suraj kasancewa baya cikin farin ciki da walwala. Lura da hakan da su Aliyu suka yi yasa Aliyu faɗin, "Wai ba kai ne kace kana son auren nan ba? Ya kuma naga kamar baka cikin farin ciki?" "Kai ma dai ka faɗa Aliyu, ni dai ban san me ke damun wannan abokin nawa ba. Gaba ɗayansa abu ɗaya yake. Ko ma dai me za ka yi, aure ne dai babu fashi sai an ɗaura, tunda kai kace kana so. Da baka ce kana so ba ai da ba a baka ita ba ko? Kuma kar ka manta yau Juma'a bayan idar da sallah za a ɗaura muku aure." Shiru kawai Suraj yayi domin ya rasa abin cewa. Ji yake kamar akwai abin da yake tafiya ba daidai ba. Bangaren Zara kuwa babu abin da take fuskanta sai farmaki daga wajen munanan halittu na inda ta shiga. Farfadowa Amra ta yi daga suman da ta yi tare da miƙewa, sannan ta nufi wajen da wannan makullin zinarin yake ta ɗauka. Ɗaukar take da wuya ta ga wannan takobin ya rikida zuwa ƙofa. Cikin farin ciki ta shiga cikin wannan ƙofar, nan ta tsinci kanta a ƙofar daji. Godiya ta yi wa Allah ganin ta ƙofar ta shiga ta nan ta fito. A daidai wannan lokacin ta ga Safira ma ta fito hannunta riƙe da akwatin zinare. Hamdala Safira ta yi ganin ita ma ta fito ta hanyar da ta shiga. Nan suka haɗa idanuwa da Amra, cikin farin ciki ta ce, "Ke ma kin fito kenan. Kenan hakan yana nufin kin rayu?" Murmushi Amra ta yi mata, nan take wannan murmushin ya rikida zuwa tsantsar damuwa. Kallonta ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Kenan iya ni da ke ne muka samu fitowa? Kenan hakan yana nufin Zara ita ce wacce za ta mutu ba za ta dawo ba?" Zaro idanuwa Safira ta yi, sai a lokacin ne ta lura da hakan, nan take hankalinsu gaba ɗaya ya tashi, nan da nan suka fara kuka. Bangaren Zara kuwa gaba ɗaya ta galabaita domin waɗannan halittun sun ji mata raunuka masu munin gaske. A halin da take yanzu ko ɗan yatsanta ba za ta iya motsawa ba domin duk sun galabaita. Babu abin da take ambato sai sunan Allah da sunan mahaifiyarta. Share hawayenta Safira ta yi da sauri ta ce, "Yanzu ba kuka ne ya kamace mu ba. Maza maza mu tafi masarautar su Suraj domin mu sanar da su halin da ake ciki." Girgiza kai Amra ta yi tare da binta suka fita zuwa bakin titi. Nan suka tsayar da mai adaidaita sannan suka ce ya kai su gidan sarki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa zuwa masarautar yayin da mai adaidaita ya shiga ɗaukar su a hoto ba tare da sun sani ba. Dalilin hakan kuwa shine ganin yadda suke matuƙar kama da juna. Ga kuma launin kowaccensu daban yake. Mamaki ne ya kama su Amra ganin motoci a jere a ƙofar gidan sarki. Shiga cikin masarautar suka yi ba tare da sun baiwa mai Napep kuɗinsa ba. Shi kuwa mai Napep bai damu ba domin dama ya ce ko da sun bashi ba zai karɓa ba, kar ya je ba mutane ba ne. Tunda suka sanya kafafuwansu cikin masarauta ake bin su da kallo, yayin da su kuwa gefe ɗaya hankalinsu a matuƙar tashe yake. Daga nesa su Aliyu suka hango su gaba ɗaya sun galabaita. Da sauri suka iso wajen tare da ƙwallawa Suraj kira. "Kuna ina? Sun dawo fa, maza ku fito." Nan take mai martaba da su mami suka firfito. Take gaban mami ya yanke ya faɗi ganin masu kama da Zara sak. Ta iya gane babu Zara a cikin su ne ta hanyar launin idanuwansu. Daidai lokacin su masu Gimbiya Talatu da yaranta tare da Junaidu suka fito. Nan suka yi ido huɗu da Sa'amra. Take suka fasa ihu suna faɗin, "Wayyo Allah, aljanu, mazan mu gudu." Gimbiya Saratu ta faɗa daidai lokacin da Siraji ke ƙoƙarin fitowa. Yayin da ita ma Zubaida wacce fuskar ta ke rufe ta fito tare da masu aiki. Baki sake jama'ar wajen suke bin su da kallo. Kallon su Umar yayi ce, Ina ita kuma Zaran take? Na ga ban ganta ba. Fashewa da kuka Amra ta yi ta ce, Zara ta tafi, ba za ta sake dawowa ba. Zara ta riga ta tafi, tafiya ta har abada. Cak maganar Amra ta sauka a kunnen Suraj, nan take ya ji zuciyarsa ta tsaya yayin da ƙwaƙwalwa da kansa ya shiga sarawa. Da sauri ya fito jiki na rawa ya ce, me kuke nufi? Kenan Zara ta mutu? Share hawayenta sai Fira ta yi ta ce, ba mu sani ba ko ta mutu ko tana raye. Jikin kowa a wajen yayi sanyi. Nan take idanuwan Suraj suka kada suka yi jajar tamkar an kunna garwashi. Mai da kallonsa yayi kan Umar, baki na rawa ya ce, ba ni mukullin mota. Girgiza kai Umar yayi ya ce, ta yaya zan baka mukulli Suraj? Yanzu fa awa ɗaya ya rage a ɗaura maka aure, ka bari bayan an ɗaura maka. Huci Suraj ya fara yi tamkar wani tsohon zaki, cikin daka tsawa ya ce, maza ka bani mukullin mota kafin na yi maka abin da baka yi zato ba Umar. Ganin ransa ya ɓaci yasa Umar ya zaro mukulli daga aljihunsa ya miƙa wa Suraj. Karɓa Suraj ya yi tare da juyawa da zammar tafiya. Dakatar da shi mami ta yi ta ce, ina za ka je? Auren ka fa za a ɗaura. Nan take hawaye ya gangaro kan fuskarsa, sannan ya dube ta ya ce, auren banza auren wofi, Zara ita ce duniyata, ita ce komai tawa, ba zan iya taɓa rayuwa ba. In dai ta mutu to tabbas ni ma mutuwa zan yi. Idan babu ita menene amfanin rayuwata? Yana kammala faɗin hakan ya nufi inda motarsa take tare da tadawa. Dakarai sun yi ƙoƙarin dakatar da shi amma ina, abin ya ci tara, domin kuwa da mugun gudu ya fige motar tare da barin cikin masarauta. Mamaki ne ya kama kowannensa a wajen. Fashewa da kuka Zubaida ta yi tana mai faɗin, kenan ba za a yi aure na da Yarima Suraj ba? Ya fifita wata 'yar aiki sama da ni? Kallanta sarki yayi ce, kwantar da hankalinki, aurenki da Suraj babu fashi, wannan alƙawari na ne. Yana dawowa za a ɗaura miki aure da shi. Kallon sa Gimbiya Saratu ta yi ta ce, ai tunda lokacin ya kusa me zai hana a ɗaura masa auren? Na ga dai ana yin hakan ko? A ɗaura mai auren a masallaci, yana dawowa kawai sai ya wuce gidansa da matarsa. Wannan ba shawara ba ce mai kyau. Gwara a ce yana wajen kuma ya ba da sadaki da kansa ba tare da wani ne ya yi masa hakan ba, cewar sarki. Na sarki ya bawa duk waɗanda suka halarci masarauta domin auren Suraji haƙuri, yayin da gaba ɗaya suka wuce masallaci kawai don sallar Juma'a. Da sauri mami ta nufi inda su Amra suke, murmushi akan fuskarta. Ƙarasawa ta yi wajen su ta ce, yara na ku shigo ciki, nan gidan sarki ne, ku ɗauka tamkar kuna gidanku ne, kun ji? Ku shigo ciki. Murmushi Safira ta yi ta ce, mun gode da kulawa, amma a halin yanzu ba mu ga ta zama ba. Mun je wancan dajin ne domin nema wa mahaifiyarmu yanci. Yanzu tunda mun samu abin da ya kai mu shikenan, tafiya za mu yi. Girgiza kai mami ta yi ta ce, tafiya kuma daga zuwan ku ko fa hutawa ba ku yi ba. To tunda sun tafi masallaci ku shigo ciki ku yi sallah sai ku yi wanka ko kafin nan ku ci abinci. Girgiza kai suka yi ba tare da sun Musa da abin da ta ce ba, suka bi ta zuwa ciki. Kai tsaye ɗakin da aka ba wa Zara suka nufa. Murmushi ta yi ta ce, kar fa ku kullace ni na wahalar da ku da nake yi. Ina yin haka ne saboda ina farin cikin ganin ƴan uwan Zara. Kun ga wannan ɗakin shine ɗakin da Zara ta zauna a ciki. Tunda ta shigo masarautar nan rayuwata ta sauya daga kunci zuwa farin ciki. Gaba ɗaya sai ta saita wa kowa zama a gidan nan. Shi yasa nake alfahari da ita matuƙa. Murmushi kawai suka sakar mata. Nan Safira ta miƙe tare da kama hannun Amra suka je suka yi alwala. Duk da cewar Amra ba wani sanin addini ta yi ba, hakan yasa dukkan abin da ta ga Safira ta yi ita ma sai ta yi. A haka har suka yi sallah. Suna zaune a ɗaki masu aiki suka kawo musu abinci. Nan suka zauna suka fara ci domin dama yunwa suke ji. Ita kuwa mami bar musu ɗakin ta yi ta nufi hanyar ɓangaren ta. A ɓangaren Zubaida kuka take yi sosai ganin yadda ta ga soyayyar Zara ƙarara a cikin idanuwan Suraj. A daidai lokacin ne kuma Gimbiya Saratu suka shigo ɗakin nata. Nan suka sa 'yan aiki suka fita daga cikin ɗakin. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fice daga ɗakin kuwa. Kallon Zubaida suka yi wacce ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Ba tare da ɓata lokaci ba suka bushe da dariya. Cikin dariyar Gimbiya Talatu ta ce, wai ke 'yar soyayya ko? Maganin ki kenan ai. Gashi nan wata 'yar aiki ta zo ta kama zuciyar Suraj, ke kina nan zaune tamkar wata bahamagiya. Dama an ce wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Rabu da ita Talatu, dama ai na gaya miki duk wanda ya ci tuwo da mumiya ya sha. Ba dai kina wani jiji da kanki ba, kina wani cewa babu mai raba ki da Suraj, gashi a gaban kowa ya ce Zara ita ce rayuwarsa. Allah sarki, amma na ji miki babu daɗi. Cewar Gimbiya Saratu, wadda ta ƙara kwashewa da dariya a karo na ba adadi. Share hawayenta Zubaida ta yi ta ce, don Allah ku yi haƙuri, tabbas na gane kuskure na. Yanzu ina so ni ma na zama ɗaya daga cikin ku, don Allah ku taimaka min please. Kalan juna Saratu da Talatu suka yi, sannan Talatu ta ce, shikenan za mu taimaka miki, amma ki alƙawarin cewa ba za ki juya mana baya ba, kuma ba za ki ci amanar mu ba. Girgiza kai Zubaida ta yi ta ce, na yi alƙawarin cewa ba zan juya muku baya ba, na rantse. Murmushi Saratu ta yi ta ce, good girl, yanzu abin da za mu yi shine ki taho mu je ɗakin Aisha. Tana ida maganar ta suka nufi inda ɗakin mami yake. Banka ƙofar da ƙarfi Zubaida ta yi, wanda ya sanya mami razana. Da sauri mami wacce ke kwance akan gado ta miƙe tana bin su da idanuwa. Lafiya?
Menene ya faru na ga kun zo a wannan lokacin? Tsaki Zubaida ta buga sannan ta ce, "Munafuka algunguma. Ni dama na san ba san aure na da yayi Suraji kike yi ba. Shi yasa lokacin da ya tafi baki dakatar da shi ba a matsayin ki na uwarsa." Sakin baki mami ta yi yayin da ta ji maganganun ta tamkar saukar aradu. Nuna kanta mami ta yi yayin da ta ce, "Zubaida, ni kika buɗe baki kike cewa munafuka algunguma? Kina cikin hayyacinki kuwa?" Amsa Zubaida ta bata da cewa, "Ƙwarai kuwa ina cikin hayyacina, ba giya na sha ba balle ki ce na bugu. Wallahi idan baki bari aure na da Suraji ya faru ba, sai na nuna miki cewa tabbas ni ɗin yar kwalta ce. Kuma ki sani muddin Suraji ya dawo da wannan tsinanniyar yarinyar gidan nan baki ce ta bar masarautar nan ba, sai na nuna miki cewa ruwa ba sa'an kwando bane. Sakin baki mami kawai ta yi tana kallon Zubaida da su Saratu, ji take tamkar a mafarki. Wai Zubaida ce ke kallon tsabar idanuwanta take gaya mata maganganu masu ɗaci. Murmushin mugunta Gimbiya Saratu da Talatu suka saki yayin da Talatu ta ce, "Dama ba Zara da Suraj ba ne gatanki a gidan nan, to yanzu kuma ba sa nan, muna da damar yi miki dukkan abin da muka ga dama. Kuma ki sani cewa a baya ma ba ƙyale ki muka yi ba, kawai dan shegen ɗan nan naki ne haihuwar asa." Maganar ta ne ya dakata sakamakon saukar mari da ta ji akan fuskarta. Zaro idanuwa waje suka yi ganin abin da ya faru. Cikin huci mami ta ce, "Idan har kika ƙara kiran ɗana da haihuwar asara, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Haba mana, sai ka ce a kaina aka fara kishiyoyi da har za ku zo ku addabi rayuwata? Kun daɗe kuna yi min abin da ranku ya ga dama a gidan nan, amma ku sani cewa yanzu haƙuri na ya ƙare. Da ina yin shiru ne kawai domin samun zaman lafiya, amma ku na ga ba hakan kuke so ba. To ku ji ni da kyau, na girme ku nesa ba kusa ba. Duk wata shegiya da ta ƙara kawo min rainin hankali sai na yi maganinta. Ke kuma Zubaida, na rabu da ke ne saboda Uncle Sadiq, wato mahaifinki, da ba don haka ba da sai kin yaba wa aya zaƙinta. Haba, mutum yana haƙuri da ku, amma sai da kuka turje kuka yi masa abin da kuka kai shi bango. Maza ku fice min daga ɗaki, ‘yan wahala kawai." Jikin kowannensu ne yayi sanyi ganin karan farko mami ta tsawatar musu. Simi simi suka fita ba tare da wani ya ce komai ba. Zama mami ta yi a bakin kujera tana maimai da numfashi, hawaye ne ya sauka akan fuskarta. Dukkan abin da ya faru su Amra na ji, yayin da Safira ta kalli Amra ta ce, "Lalle mami tana fuskantar ƙalubale. Anya ba za mu taimaka mata ba kuwa?" Murmushi Amra ta yi ta ce, Wai shin kin manta akwai Zara ne? In dai har Zara na raye bata mutu ba, to tabbas ita kaɗai ta ishe su, ba ma sai mun taimaka mata ba. Zara ai ita ce daidai da su wallahi." Murmushi Safira ta ce, "Haka ne, ni dai fata na Allah ya sa Zara tana cikin ƙoshin lafiya, sannan Allah ya bawa Yarima Suraj ikon fitowa da ita lafiya daga cikin wannan dajin." Jinsa Aliyu na kiran sunayensu daga waje ya sanya suka fito daga ɗakin tare nufar inda suke. Da sauri suka ƙarasa inda suke. Kallon su Umar yayi ce, "Maza ku ɗauko hujjojin, yanzu nan za mu wuce Jigawa, za a dawo da kes ɗin, sannan a yau Gwamna Musa hukunci." Kallon sa Aliyu yayi ce, "Amma ai na ga wannan mutumin da kake magana a kansa mahaifinka ne fa. Shin ba za ka ji babu daɗi ba idan aka ce maka kotu ta yanke masa hukuncin zama a kurkuku?" Kallon sa Umar yayi ido cikin ido sannan ya ce, "Ko hukuncin rataya aka yanke masa ba ni da matsala da hakan." Ya ƙarashe maganar tare da ficewa daga cikin fada. Da sauri su Amra da Aliyu suka bi bayansa. Junaid da ke kallon dukkan abin da yake faruwa ne ya yi saurin bin bayansu yayin da ya dakatar da su da faɗin, "Ku tsaya mana, ku bari mai martaba ya fito da mami, kada ku tafi hannu a bushe babu komai." Murmushi Umar ya yi masa sannan ya ce, "Kada ka samu damuwa bro, wanda kuka yi mana ma ya ishe mu. Ka ce da mami ta yi haƙuri, ba mu sanar mata za mu tafi ba, domin idan muka faɗa mata ba za ta bari mu tafi ba, sai ta jiƙa mana hannu da abubuwan ci. Yanzu dai ka faɗa mata cewa kawai mun wuce." Girgiza kai Junaidu yayi. Suna gama magana gaba ɗaya suka shiga mota tare da barin masarautar baki ɗaya. Ganin cewar babu fetur a motar su ya sanya Umar ya nufi gidan mai domin ya sha mai a motar su. Suraj na isa dajin kuwa ko kwakwaran fakin bai yi ba ya fito daga cikin motar yayin da ya fara neman inda rijiyar nan take. Daga nesa ya hango rijiyar, da sauri ya fara tafiya har yana tuntuɓe. Aka yi isa wajen, daga bisani ya tsaya da tafiya. Kallon rijiyar yayi ba tare da ɓata lokaci ba ya faɗa cikin rijiyar, sai da ya ɗau wajen mintuna 20 bai sauka ƙasa ba kafin daga bisani ya faɗa ƙasa kan ciyawa. Jiri ne ya ɗebe shi ya faɗa a wajen somamme. Ɓangaren Zara kuwa a cikin kejin ƙarfen halittun wajen suka saka ta yayin da suka zagaye ta da sarƙoƙi. A galabaice take kallon munanan halittun da ke gabanta wanda babu abin da suke faman yi sai zagaye ta suna ihu suna kururuwa. Kallon su ta yi ta ce, "Wai me kuke da buƙata a gare ni ne? Ku sake ni mana na yi tafiya ta," ta faɗa da murya a galabaice. Dariya halittun suka kyalkyale da shi yayin da suka ce, "Tunda kika shigo kin shigo kenan, dama kafin ku shigo littafin hannunku ya gaya muku cewa dole a cikin ku mutum ɗaya za ta mutu, to ke ce wannan mutum ɗayar." Take gaban Zara yanke ya faɗi, nan take ta saki wani marayan kuka. "Dan Allah ku bar ni na je na ga mahaifiyata."
Dariya halittun suka yi suna zagaye ta yayin da suka saka kacoci suka nannaɗe kejin da shi. Nan take jikin Zara ya fara rawa. Faɗuwa ta yi akan gwiwoyinta yayin da ta rasa yanda za ta iya kuɓuta daga gare su. Gangame kanta ta yi tare da fawwala wa Allah lamaranta. Ƙoƙarin kunna wuta suke yi a ƙarƙashin kejin da Zara ke ciki. Take Zara ta kwalalo idanu waje ganin abin da ke shirin faruwa. Ta ce, "Wayyo Allah, kada ku yi min irin wannan azabtarwar. Idan kashe ni za ku yi, ku kashe ni, amma kada ku wahalar da ni kafin ku kashe ni." Nan take ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yin hakan yana daga cikin tsarinmu domin azabtarwar ita ce kan gaba kafin mutuwa. Ke ma kuma irin wannan hukuncin zaki fuskanta." Take wutar ta kama, nan take Zara ta fasa ihu. Bangaren Suraj kuwa farkawa ya daga suman da ya yi, sannan ya miƙe tare da fara tafiya ganin yadda dajin ke da matuƙar ƙayatarwa. Can ya hangi Aku a kwance, da alama ya ji ciwo ne. Da sauri ya isa inda parrot ɗin nan yake, yayin da ya ga ya ji ciwo sosai domin ƙafarsa yana fidda jini. Da sauri Suraj ya samu ya tsinki ganye tare da yanke rigarsa, sannan ya saka masa a wajen ciwon nasa. Kasancewar shi ɗin likita ne, hakan bai bashi wahala ba. Ajiyar zuciya ya sauke, kana daga bisani ya tashi domin ci gaba da tafiya. Babu zato ya ji an ce, "Ka zo nan ne domin neman inda masoyiyarka take?" Da sauri Suraj ya juya domin ganin wane ne. Da mamaki ya ga cewar wai a kunnen ne. Tsugunnawa ya kusa da shi sannan ya ce, "Dama kana magana?" Girgiza masa kai a kunya ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin ni ɗin aljani ne. Duba da yanayin yadda kake da tausayi, ka manta da abin da ka zo nema ka ceci rayuwata. Hakan yasa ni ma zan taimaka maka wajen cimma abin da ka zo nema ɗin." Murmushi Siraji ya ce, "Na gode sosai, ni na ceci rayuwarka ne kawai saboda na ga kana cikin raɗaɗi, ba don wai ka saka min da wani abin ba. Kada ka damu kanka kaji, domin nema zan iya ji da lamurana." Girgiza kai a kunya ya ce, "Kada ka ce za ka ƙi karɓar ceto daga waje na fa, kawai ka yarda da ni. Waɗanda suka zo sun kasance suna da littafin nuna hanya a wajensu, shi yasa suka iya samun hanyar tafiya. Kai kuma baka da shi, ni ne kawai zan iya taimaka maka domin samun inda wacce ka zo nema take. Idan kuma ka ce baka so, to zaka sha wahala ne kawai a nan, daga ƙarshe ma a ji labarin ka mutu, domin kai ɗin bil'adama ne kawai a jinsi biyu. Don haka kawai ka biyo ni." Kamar yadda Akun ya buƙata kuwa haka Suraj ɗin ya bi shi suka fara tafiya. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske kafin daga bisani suka hangi bishiyar tsamiya wadda take sheƙi kamar yadda su Zara suka hanga a lokacin da suka zo. Tsayawa Akun yayi tare da kallon Suraj sannan ya ce, "A wannan bishiyar masoyiyarka ta yanka hannunta jini ya ɗisa. Saboda wannan jini da ta ɗisa, hakan ya sa aljanu suka zaɓe ta a matsayin wacce suke buƙatar ta. Shi ya sa suka rabu da sauran 'yan uwanta guda biyu suka riƙe ta, ba wai don su kashe ta ba, kawai dai don su dinga azabtar da ita ne suna jin daɗi. Sannan kuma yin hakan yana sanya su farin ciki domin jininta suke muradi, ba wai wani abu ba." Ajiyar zuciya Suraji ya sauke sannan ya ce, "To mu ci gaba da tafiya ko?" Kamar yadda Sirajan ya buƙata haka suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske kafin daga bisani suka hango kogo wadda ke da girma. Kallonsa Akun ya sake yi sannan ya dube shi ya ce, "Daidai nan wajen masoyiyarka da 'yan uwanta suka zauna suka huta, ko kai ma zaka huta ne?" Girgiza kai Siraji ya ce, "Ba hutu ne ya kawo ni nan gurin ba, don haka kawai mu ci gaba da tafiya." Ci gaba suka yi da tafiya yayin da suka karasa inda kogon yake. Sosai suka yi tafiya mai nisa, daga nan ne Suraj ya hangi gada mai matuƙar tsayin gaske. Kallon Akun Suraj ya ce, "Ta yaya zan bi ta kan wannan gadar? Kana ganin ruwa ne a ƙasa kuma cike yake da halittun ruwa masu yawa." Girgiza masa kai Akun ya ce, "Ka faɗi gaskiya, domin kuwa sai da Zara ta faɗa cikin wannan ruwan, kasancewar abin gadar ta fara tsinkewa, hakan ya sa ta faɗa. Sai dai ko da ta faɗa halittun ruwan ba su iya yi mata komai ba, kasancewar tana tattare da wata baiwa a jikinta wanda ko ‘yan uwanta ba su da irin wannan baiwar da take da shi. To ni ya za a yi na wuce ta wannan gadar?" Suraj ya tambayi Aku. Girgiza masa kai yayi ya ce, "Ka zuba idanu ka ga abin da zan yi." Yana kaiwa nan ya fara girgiza jikinsa, nan take ya koma jibgegiyar Aku mai fuka-fiki masu tsayi. Da sauri Suraj ya ja da baya, ganin al'ajabin da ya faru yanzu a gabansa. Kallonsa Akun yayi ya ce, "Kada ka tsorata kaji, maza maza ka hau kaina, ni nan zan tsallakar da kai." Kallonsa Siraji yayi ya ce, "Ta yaya zan iya irin wannan sakacin na hau bayanka? Idan aka samu matsala ka kasa jure nauyina kuma ka koma ƙaramin akufa, me kake tunanin zai faru? Abin da zai faru shine ban ceci Zara daga dajin nan ba kuma ban ceci kaina ba. Gaskiya ba zan iya hawa kanka ba." Kallonsa a kunya ya ce, "Idan har baka hau baya na tsallakar da kai ba, to babu ta yanda zaka bi wannan gadar lafiya, domin kuwa dole sai ka fuskanci ƙalubale kuma babu wata hanya sai wannan gadar. Ya kamata ka saurare ni ka taho mu je, ka ji ko?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki